Shehu Mansur yana cewa dama in dai kaga an yi muƙabala da sufi, to da wuya fa ba kai shi bango fa. Bari mu dan dawo da shi ku da abin da yake faɗa.
Ba su saba da rigima ko muƙabala da ya ga sufi, in dai muƙabala ce za a yi da shi, ba gani nasara. Saboda ana cikin maganar ma hankalinsa zai tafi, tunaninsa da abubuwan.
Kaga da wuya ai muƙabala da sufi ba ai nasara a kan shi ba. Kaga akwai yiwuwar kenan in fa aka zauna da Malam Nazifi Alkaramawi za a samu me? Za a samu matsala. To bari ku ji abin da yake faɗa.
Zai ɗauke ka wurin annabi. Wallahi tallahi sai ya nemi aya ma ya rasa. Sai ya nemi wani hadisi da yake sai kama wajen ya rasa, annabi ya kare shi. Hasken annabi ya cika shi, ya manta ma da ayoyi da hadisi. Ya zai yi wannan irin wannan mutum, ya zai yi irin bayan komai ba zai iya manta.
Saboda haka yanzu ku fahimci muƙaddima ne. In an zo zaman muƙabala, idan Malam Nazifi ya kasa, to hasken annabi ne ya ɗauke shi, shi sa ya manta ayoyin da hadisan. Da wannan ake so tun ma kafin a yi awawantar da wa hankalin mutane, tunda shi ma ya tashi kwabar ya kira annabi ya ce hankaka. Domin nan tunda ba wannan za a yi ba, sai dai mai bayani na karatu. To bari ku ci gaba da jin shi ku ji abin da yake faɗa.
Dama bai samu ya shiga dare ya ɗauko wannan littafin ya duba, ya ɗauko wannan ya duba dan yayi muƙabala, kuma zuciyarsa fanko ne, duk abin da ya karanta din ya haddace ya zauna. Kai ko ba abin da zai kana tuna annabi komai zai bace. Sai na za muƙabala wanda in aka
Wai da ka tuna annabi ko ka shirya muƙabala, in dai kai ɗan ɗariƙa ne, da ka ji komai ɓacewa zai yi. Shi kuma ɗan izala, tun da zuciyarsa fankoci ba komai, in an je za a yi muƙabala ya samu lokaci da daddare ya karanta wannan, ya haddace wannan, da haka dole ya samu. Dan Allah wannan ba dabara ba ne? Eh, bari ku ji shi.
Wani lokaci sunan ka ba sai ka manta. Abin da kawai muka tafi a kai muke da wani a yawaita salati da ƴan uwa masu sauraron mu za su zauna. In kana jin mu kai kana da kirki, to ka dora kanka. To tun da na ji wannan, Allah ya da kullum da kai wannan lokacin.
To kun ji. So da suka hasaso wannan abin zai iya faruwa, da sai aka ɗauko plan ɗin duk yadda za a yi kafin a san yadda za a yi. Abu na farko kenan. Abu na biyu, cikin wannan taron tarihi bai manta ba, akwai 'yan ƙalaƙato fa. 'Yan ƙalaƙatan nan kuma 'yan tatsinan nan, a cikinsu akwai wanda ya faɗa, bidiyon shi yana kan social media, ya ce duk wanda kaga bai iya faɗan magana akan Marwa Mai Tatsine da sunan kuma ɗan ƙur'ani zalla, ya ce to ba ɗan halal ba ne, shege ne. Kuma ya faɗi cewa abin da aka yi wa Mai Tatsine zalunta shi aka yi. So suna jiran in sun samu dama za su yi me? Za su rama. Sannan wanda duk ya san fitinar da aka yake da shekaru a Kano, fitinar Mai Tatsine, ɗaya daga cikin wayannan 'yan ƙalaƙata dala ba suna da jiha ba? Me yasa idan wannan abin zai yi bai fara yi a jiharsa ba sai ya ce a haɗa a Kano? Saboda suna so yanzu a sake zuwa a Kano. A'a, ba zuwa za ku yi ku a yawmin rasul ba. Tunda kuna kan social media, muna kan social media, magana ce ta karatu. Yanzu aƙidar ku da taku, kowa ya zo ai bayanin ta ta fuskar a tattauna ta fuskar dalili. Abin da ya kamata kenan. Amma yanzu ya ji ya ɓoye bai iyawa. To in aka yi wannan abu, mu dama ba ruwan mu, sai dai mu faɗa kawai. Amma wallahi tallahi in aka bari, kun taɓa jin shi a wajen karatun shi ya faɗi cewa Mai Tatsine ɗan ta'adda ne? A tarihin arewacin Najeriya fa ba a taɓa rikicin addini ba daga kan Mai Tatsine aka fara fa. Kuma in ka ji abin da ya faru a tarihi na mutanen da aka kashe, amma shi wannan mujirmin na Katsina bai taɓa cewa Mai Tatsine ɗan ta'adda ba ne. Sai yana korewa kan shi a ya ba za mu jingina ka da shi ba, yadda ka zo ka ce baka yadda da komai ba sai Ƙur'ani, shi ma shine wa, shi ma shine da'awarsa ko? Eh? Kuma ai daga nan ne ya zamanto duk wanda zai yi da'awa ya ce bai yadda da komai sai Ƙur'ani, sai a ce shi ma ɗan waye? Ɗan tatsine ne. Ƙala ƙato da kuke jin zafi ana ce muku, ai shi ma abin da ya bi ku ne. In an ce muku Allah ya ce, an ce annabi ya ce, Ko wani malamin musulunci ya ce, sai ku ce ƙato ya ce, sai aka koma ana ce muku ƴan Kala Kato. Ba abin da ya faru ba kenan. Wallahi tallahi a sani wannan taron da suke magana za su yi. Ni dama shawarar da na bayar na ce wallahi ko ba yanzu ba, in suka ce za su, abin da ya kamata gwamnati ta kira shugabannin taron su rubuta wanda take su yadda cewa in aka yi duk abin da ya faru na hasarar rayukan mutane ko dukiyarsu, abin yana kan wuyan shugabannin. Yanzu kwanan nan da aka zo za a yi zanga-zanga, da muka ce ma mutane kar a yi, da aka yi an ba a ga muguwar natijar da ta haifar ba a Kano. Yanzu wannan abin da suke cewa za su yi, in suka yi, dan Allah wake da tabbas cewa za a yi a tashi lafiya? Tunda kowa yana kallo a cikin takuta hannan kwanan nan an je an ƙona wani masallaci da makaranta a haɗe. Sannan su a gurin da yawa daga cikinsu sun riga sun sama kansu, ko da Lawan ya kare kansa ta fuskar dalili wanda 80% masu neman gaskiya sun gamsu cewa ya kare kansa ta fuskar dalili, amma a gurin su tunda sun yi hukunci da shi da ire-iren sa makiya annabi ne, idan an fita wake da tabbas ba za su kai hari gidajen Ahlus sunna da masallatansu ba? Eh, kuma yanzu da zaran Kano ta fara wannan, dala raguwar jihohin ba za su iya ɗauka ba, kamar yadda rikicin Maitatsine sanda aka yi shi, ai ba Kano kaɗai aka yi shi, wasu jihohin ma sun ɗauka ai. Saboda haka mu muna kira ga jami'an tsaro, ko ba yanzu ba, in dai suka bari aka yi wannan abin rigima ta faru, na rantsi da Allah da gangan suka bari aka yi. Yawa, sannan wanda suka ce za su yi, a nemo su su rubuta wanda take cewa kai shugaba wane da wane, in wani abu ya faru kuma mutanen da ƙasar nan za a zo a yi zanga-zanga da sunan kare mutuncin annabi, amma sai sun ɗibi dukiyar mutane. Ina kake da tabbas akan mutane in sun tari irin wannan taron za ka iya control ɗinsu? Mu shine maganar mu. Kuma karantar da sunna ba za mu dina ba, za a ci gaba da yi bayani akan duk wata muguwar aƙida da ta san ta saba wa sunna, wallahi za mu ci gaba da yi, kuma bayani na ilimi. Kuma alhamdulillah mun san saƙon yana isa, kuma mun san ana ganewa. Yawa, kuma ba alfahari ba, a babin muna gode ma Allah, mun ce za ka iya fin mu karatu, amma wallahi baka fi mu gaskiya ba. Yawa, mutum za ka iya ganin ya ɗauki shekaru yana karatu, yawa, amma ran da duk aka zo ya ce zai ci karo da Ƙur'ani da sunna, wallahi tallahi ƙarfinsu sai sun kai shi ƙasa. A inda ta fuskar karatu ne ke sa a danne mutum, da mallawan ya je gurin na ya kamata su danne shi, dan yana da itikadin akwai wanda sun fi shi karatu. Amma da yake gaskiya ita tana nan, gaskiyarta bal na qadhafu bil haqqi ala al batili fa yadmaghu tana nan. To wannan shine muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya ba mu sabati akan sunnar Manzon Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wannan muka kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.